Jagaban, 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 jagaban. Ni sadauki ne, karo da ni baya daɗi. Jagaban ni ne, da an taɓan a ga ki faɗi. Na zama ƙi gudu, sannan sa gudu, bini da hattara, ku je ku ankara.
Ranka yi, wato akwai babban matsala ne, shi ya sa muka dawo. Dama flashin da muka baka nan ne, shine muke so mu karɓa. Idan Allah ya kai mu ran da za a shiga kotu, sai mu zo da shi gaban kotu.
Abbas, ya na ga kamar barista bacci yake yi. Ka san baccin manya daban yake. To mu tashi mu je mana, an jima ma dawo ko?
Ina, bai kamata mu tafi mu bar wannan ishin a ƙasa ba. Kar ki manta akwai babban matsala tafiyan mu a nan wajen. Dole ne in tashe shi domin ya san abin da yake tafiya yanzu nan.
To ka gwada taɓa shi ko zai tashi.
Ranka yi. Ranka yi. Aisha, barista.
Kamar ya?
Ba ki gane me yake nufi ba ne? Barista baya nan, ya mutu.
Gani ya faɗa. Babu.
Akwai babban matsala, Aisha.
Abbas, fito, fito kawai mu tafi, Abbas, kar ka wani tsaya. Fito mu tafi. Ka zo mu tafi, mutuwa fa ake magana.
Ya za mu tafi mu bar barista a cikin
Wani flash ake magana, Abbas? Ana maganar rayuwa, kana maganar flash. Ina mu ma sai muna raye tukunna mu san me amfanin flash. Abbas, ka zo mu tafi dan Allah. Na tabbata waɗanda suka kashe barista suna nan kusa. Wallahi in kai wasa za su haɗa da mu. Ni kan kaga tafiya ta. Ka zo mu tafi.
Aisha, flashin fa.
Wani flash ake magana ne? Ka zo mu tafi, Abbas. Abbas ya Abbas, ka zo mu tafi, ka zo mu tafi.
Jagaban, oh, jagaban, oh, ah, ah.
Yaya?
Ke ina mai gidan?
Ya je can ya taɓo wani Ƙasar gumin ɗan daba da matasansa.
Sai mas domin gudun asarar rayuwar ɗansa ya killace shi. Ni ina daraja mace, ba dan haka ba sai na rubuta miki samuwa a bayan ki.
To bari in gaya miki, in kin san wata baki san wata ba.
Wannan wawan aikin fi ƙarfin shi wallahi.
Idan ka sake zuwa wallahi sai na kashe ka.
Waye ne ma kai kan?
Yau ya zo ya zubar min kifi na a kasuwa.
Ya kame mangwaro, aha. Jarƙaniya zo in rage ta.
Yanzu idan ka mutu ya zan yi?
Daga yau sai yau kar in kuma ganin ka.
Jimmala, wai yaya Bashir ne ya sauya haka?
Wannan yaro ni ban haife shi ba, amma kullum cikin jamun magana yake, ni ne kullum cikin firgici.
Na ce zan bi shi, ya ce dakata kan na bi shi. Ka duba gani sa wasu ya kura. Sai mun je garin su mun tare kowa.
Ni kada nake zuwa neman bala'i na.
Hakan bai mun ba. Ɗan mata ki yawa gudu.
Ai ɗanka ne, ka jawo shi a jiki, ka riƙa zaunar da shi, kana masa nasiha, kana masa togaci.
In sabo kowaye to ka ja masa kunne. Babu shi babu.
Aji bakar munafuka. Ni kan ba raba ki da 'ya'yana ba ne.
Gashi yanzu matsalolin shi ya fara shafan cikin gidanmu.
Ka kashe ta. La ilaha kadala.
Ya za mu yi? Da za mu ci gaba da yi musu. Allah ya shirye su kawai za mu dinga faɗa.
Rara ta yi kawo na ci mai kifi baba.
Dan Allah kar ka raba ni da Jummalo.
Kin san Allah ba ma son mu haɗu da ku.
Wanci, ka san ciro maci da kogo sai da hayaki.
Ko akan kashe kanwarsa da aka yi.
To ai tsakanin gidanmu da gidanku wuta da auduga ne.
Wannan sakarci da ɗanka yake ba zan yarda da shi ba. Ya addabi gari ya hana zaman lafiya.
Yanzu ni na waɗanda ya addabi mutane ba korarsa ne ba.
To na rantse da Asabar sai na je na cinye shi.
Hakan ya mun, hakan ya mun, kullum hakan ya mun. Aikin kenan.
Mimi's Bakery. Mimis, alhamdulillah, na gode wa Allah. Mimi's Bakery nan ne kai. Yawar Allah sannu ko? Ina da damuwa ne.
Me matsalanka?
Dokto na duk ‘ya'yana mata ne guda uku. Yanzu da aka gwada matana tana da ciki, sai aka gaya min, aka ce min in zo nan gurin zan samu duk abubuwan da nake so.
Duk abin da kake so za ka iya samun shi a Mimi's Bakery.
Kuna da sponge cake? Akwai burger? Kuna da space cake? A'a, kawo min bread, manyan bread ce. Bari in ɗan jarabta wannan abun ko? Kafin maman ƙalli su da surata. Kina da sandwich? Akwai?
Ya kai ka ci da safe, ka ci rana, kuma har ka ci lokacin bacci.
Mimi's Bakery, masha Allah.
Abbas. Abbas, magana nake yi. Abbas, ya za ka kawo mu gurin ka ajiye mu? Kamata yi yanzu a ce muna wurin hukuma.
Kin ga Aisha, dakata. Ba zan je ko ina ba. Dole kin sanar da ni abin da yake faruwa tunda ke ce ƙawar Jamila kuma abokiyar aikinta. Na tabbatar kin san duk wani abin da yake faruwa. Me yasa akan Flash za a ta kashe-kashe? Flash guda ɗaya ya fi ran ɗan Adam. Kar ki manta, babana, mamana, matana, yayana, ƙannena, a ya za su kasance idan suka ji a yau bana raye?
Watanni 2 da suka wuce, an samu mace-mace da rashin lafiya a wani ƙauye mai suna Dimba.
Lamarin da ya tada hankulan mutane da gwamnatin wannan gari. Wanda gwamnati ta rasa me ke haddasa wannan mace-mace. Ganin haka ya sa 'yan jaridunmu muka yi kiran gaggawa domin tattaunawa da sanin makama akan abin da yake faruwa a wannan gari. Daga nan muka tsaida matsaya domin ƙirƙiro da wani atisaye mai suna Idon Mujiya, wanda Jamila ita aka bata alhakin zuwa wannan ƙauye domin ganin me ke faruwa da su. Bayan Jamila ta isa wannan ƙauye, ta samu zantawa da mutane da dama na wannan ƙauye, wanda a ƙarshe aka gane cewa suna kamuwa da wannan cututtuka ne ta hanyar fiye wata da ake kawo musu wannan gari. Daga nan Jamila ta fara bincike waye mai wannan kamfani na fiye wata. Daga ƙarshe dai ta gano cewa ba wani ba ne yake da wannan kamfani illa wani babban mutum da ke zaune a wannan gari mai suna Keke. Bayan Jamila ta tabbatar da haka, sai ta nemi haɗa dukkan rahotannin da ta ɗauka domin tattaro su ta kawo ofishinmu. Mu kuma daga baya idan mun tantance, sai mu fara watsa wa al'umma domin su san halin da wannan ƙauye take ciki, don hukuma su shiga lamarin. Bayan kwana 2, Jamila ta shirya domin ziyartar wannan ƙauye. Ta ɗauki wani likita domin ya je ya wayar wa al'ummar wannan ƙauye da kai, domin su daina amfani da wannan ruwa da ake kawo musu daga wannan kamfani. Kwatsam sai yaran Keke suka far musu, suka kashe wannan likitan, ita kuma Jamila ta gudu.
Malam, dan Allah ka taimaka mun. Sun biyo ni za su kashe ni ne.
Tun daga lokacin ba mu sake jin ɗuriyar Jamila ba. Sai ranar da ta kira ni a waya, ta ce in zo in same ka domin magana akan wannan flash ɗin.
Ko shakka babu, wannan babban al'amari ne. Amma ni yanzu abin da ya fi ɗaga min hankali, likitan nan da aka kashe da kuma baristan nan. A halin yanzu idan muka bar su, ya ke yanke tsammani, Aisha? Sun rasa rayuwarsu a banza kenan.
Babu yadda muka iya. Na tabbata Keke ba zai daina bin mu ba har sai ya samu abin da yake nema. Yanzu da wanne ya kamata mu ji? Da ceton rayuwarmu ko kuma da maganar flash?
Duka biyu, ba za mu bar ko ɗaya ba. Dole mu yi.
Ya aka yi? Ya na ganka kai kuma abu ya faru haka, ba za ka je ka kai ƙara gun hukuma ba?
Suleiman, a halin da ake ciki yanzu bai kamata mai gaggawan zuwa wajen hukuma ba tukunna. Muna so mu shawo kan lamarin ne kafin nan. Ba wannan ba ma, abin da ya sa na kira ka nan, da Allah ina so za ka bani aron motanka ne. Za mu ɗan yi wasu ɗan zirga-zirga ne tukunna.
To dai dan mota ne dai kan ba matsala, gashi.
Yawwa, to.
Sai an jima.
Aisha, ina ganin fuse ɗin ya ɓalle ne.
Ba fuse ba ne, coil ne.
Ban sanya aka yi ka guje ma mutuwa daga hannun goga ba, amma ka sa rai a yau a yanzu za ka ɗanɗane ta.
Yadda na tsallake mutuwa daga hannun goga, na tabbatar dukan zan tsallake mutuwa daga wajen ku in Allah ya yarda.
Kaman ya kenan?
Kuri mana, ka san an ce duk karen da ya fi haushi baya ci.
Na lura a cikin baiwar da Allah ya maka akwai na iya lafazi da furta kalamai. To ya kamata ka san yau ka farkar da damusan da take kwance cikin salama. Yau dole in aika ka inda ba za ka iya dawowa ba. Don haka yau ina so ka nuna min iya baiwar da Allah ya maka don ka kuɓuta daga hannuna.
Duk yawan tarin mutanen da zaka zo da su, na tabbata ba za su taɓa bani tsoro ba. Dama na shirya ma haka tun kafin ka zo.
Haka ka ce?
Zauna! Zauna nan! Kika ce nan kuka kawo flash ɗin nan? Kin tabbata?
Ba na gargaɗe ki karki mun ƙarya ba?
Wallahi nan muka kawo. Inda ba dan ya mutu ba, in ka tambaye shi zai baka amsa. Wallahi nan muka kawo, dan Allah.
Yanzu ke ma kina son tura ki inda ya tafi kenan don ki tambayo mana ko?
A'a, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi nan muka kawo, dan Allah ka yi haƙuri.
Hello, Kwailin.
Hello, mai gida.
Abin da nake so da kai, ka bincika mana cikin motar nan da kyau da kyau. Jikina yana bani akwai flash ɗin nan a cikin motar nan. Ka bincika da kyau.
Shikenan, an gama.
Madalla. Ina jin ka, Kwailin.
Eh, mai gida, an samu flashin.
Shi yasa nake son ka, saboda kana da kaifin basira. An samu flash ɗin. To gani nan zuwa. Wuce mu tafi. Yes.
Zan sha ruwa. Zan sha ruwa. Ruwa zan sha.
Waye zai kawo miki ruwan?
Amma oganka da zai tafi ai ya ce komai muke so ka mana. Saboda a raye yake son mu. Kuma in ban sha ruwa ba zan iya mutuwa.
Ok.
Abbas, Abbas, ka tashi mu gudu, Abbas. Abbas! Abbas, ka tashi don Allah. Abbas! Abbas, ka tashi. Abbas, ka tashi mu gudu. Abbas! Abbas! Ka tashi mu tafi gida.
Ina muke nan, Aisha? Ina muke? Mun ce yi!
Daɗi da garɗi cakwai da akwai kwakwa ciki kuma akwai madara. Ga masu ciwon suga an sarrafa alkama kuma sha sauƙi. Maza da mata, biredin Mimis Bakery cikin garin Bauchi.
Alhaji? Mutumiyar ka ce fa na kawo.
Ina ganin shayi da burodin nan ma kawai dai zan sha, ya ishe ni.
Alhaji, wani irin shayi da burodi, ga masa?
Gudan Allah, ina kuka samu irin wannan burodin ne mai ɗan karan daɗi?
Biredin Mimi's Bakery kenan, Daddy.
Ashe da kice ni na daɗe ina barin daɗi yana wuce ni ko?
Ai Mimi's Bakery ba a nan kaɗai suka tsaya ba, Daddy. Bayan irin wannan biredin da suke wanda ake sha da shayi, suna yin chocolate bread, suna yin coconut bread, suna yin butter bread, suna yin milk bread.
Daddy, har da French bread irin na masu ciwon siga.
Ai in dai a garin Bauchi ne, Alhaji, biredin Mimis ya cire tuta.
Baya ga nau'ikan biredi iri daban-daban, muna da sauran kayan kwalam da makwalashe domin iyali da kuma samari da 'yan mata. Muna nan a bakin Kura Street, tsallaken gidan Isiyaka Jibrin a jihar Bauchi. Ko kuma ta lambar waya 09099992020 ko kuma 08131999919. Mimis Bakery.